Wannan huduba tana magana akan falalar sadaka, wato yanayi da mutane suke ciki, suna cikin wahala da tsanani. Akwai buƙata kowa ya saka hannu a aljihunsa ya taimaka ma waɗanda suke da rauni. Marayuwa ta yi tsada, kuma ana cikin wani irin hali. Ita wannan sadaka ɗin maganin musifa ce, banda amfanin da za ta maka, tana kawar maka da wasu bala'o'i. Kuma kada ɗan adam ya rena kansa, ka rinka tunanin in an yi irin wannan hudubar to da masu kuɗi ake. A'a, har kai da baka da komai da kai ake, domin lahirar ka da zaka shiga taka ce, lahirar da mai kuɗi zai shiga tasa ce. Don haka kowa kansa yake yi ma, kowa kansa yake yi ma. Kuma duk yadda ka rena kanka akwai wanda ka fi, duk wanda ka rena kanka akwai wanda wato ka fi. Saboda haka a tausaya. Sannan a gefe guda da hukumomi, gwamnati kenan, da masu hali, ya kamata irin wannan. Allah yana son kai sadaka a lokacin tsanani. Har ma wani hadisi manzo Allah cewa yake, kai sadaka a lokacin da kake da lafiya, wato kana cikin lafiyarka da nutsuwarka da komai, kai. Ba wai yanzu sai ka zo mutuwa ciwo ya ratsa ka ka rinka cewa idan ka mutu a ba ma wani kaza. Wannan haza ka gani. Da haka ka yi ta kana cikin hankalinka, kana cikin wadatarka, kana cikin lafiyarka, kuma ka kalli halin da wadda za ka ba mai tsananin da yake ciki ka kwaranye masa. Allah zai ɗebe maka damuwar lahira. Wannan damuwar duniyar ma Allah zai ɗebe maka. Mutane suna cikin wani irin hali saboda ga tsada na jejin kuma bai nuna ba, sannan na gidan kuma ya ƙare. Za ka ga ana ta gararan ba. Mutane su kalla, kowa ya san makwabtansa, kuma kowa ya san yadda ma'ana 'yan uwan shi suke, ko kuma yadda yake kallon mutanen da yake aiki tare da su. A taimaka a wannan hali, a tausaya musu, saboda ma annabi ya ce ku neme ni a wajen miskinai idan kuna nema na, waɗanda ba su da shi. Ai ba a azurta ku sai dan su. Wato kenan Allah ya azurta ku, ku kuma ku san musu. Saboda haka a kalli yadda mutane suke ciki. Allah Ubangiji ya taimaka. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai rahama kuma mai jin kai a rahila, mamallakin ranar sakamako. Ina masa godiya tare da jinjina da godewa da tuba zuwa gare shi da neman gafararsa. Sannan ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi guda ɗaya, mai ƙarfi wadda yake tabbatacce. Domin ina shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya tayar da shi da shiriya da kuma yaƙini, domin ya gargaɗi wanda ya zamanto rayayye, sannan wanda ya zama rayayye ya gargaɗu, domin kuma azaba ta tabbata akan waɗanda suka kafirce a ranar tashin alkiyama. Allah ka yi aminci tare da sallamawa da albarka a bisa bawanka kuma manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tare da alayensa da sahabbansa kuma gaba ɗaya. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ta hanyar sadar da umarnin Allah da kuma nisantar hane-hanen Ubangiji da ya hana ku. Wannan ita ce samun arziki, kuma shine arziki a rayuwa ta duniya da kuma rayuwar lahira. Juya ma tsoron Allah baya, ka zama baka jin tsoron Allah, asara ce mai girman gaske, sannan makoma ce mummuna a gobe kiyama. Ya ku bayin Allah, lalle ayyuka nagartattu wato suna fifintuwa ne a wajen Allah daga irin amfanin da suka jawo ma wanda ya yi abin da kuma irin amfanin da ya jawo ma wanda aka yi wa. Don haka ayyukan alhairai waɗanda suke tsallakawa daga ɗan adam su je su amfani wani, su ne suka fi falala sama da wanda yake amfani, wato yake amfana ka kai kadai. Ana ruɓanya ladan irin wannan ayyuka tare da dawwamar da shi da irin amfanin da ya samar ma waɗanda aka yi da kuma game su da ya yi. Kyawawan ayyuka masu gudana da sadakoki masu amfani suna daga cikin kyautatawa da ihsani, wanda kuma shine ƙololuwar martaba a cikin musulunci.
Domin shi addinin Musulunci imani ne da kyautatawa, kuma yin aiki nagartattu. Ihsani da kyautatawa shine bautata ma Allah dangane da Ubangiji. Ihsaninka ga Allah shine ka bautata masa kamar kana ganinsa, idan baka ganinsa ya kasance yana ganin ka shi Allah. Wannan shi ake shigarwa da shi cikin cewa ihsanin ɗan adam zuwa ga ubangijinsa. Sannan banda wannan akwai ihsanin da ake amfanar da halitta da cikakken samar mata da amfani don neman yardar zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda shi Allah ɗin ya faɗi a cikin Alƙur'ani, ya ce ku yi gaggawa zuwa ga gafara daga wajen Ubangijinku da kuma aljanna wanda faɗinta ya kai faɗin sammai da kuma ƙasai. An tanade ta ne domin waɗanda suka zamanto masu tsoron Allah. Su ne waɗanda suke ciyaswa da dukiyarsu a halin babu ko da wadata ko kuma babu, kuma su ne masu haɗiye fushi a lokacin da aka yi musu fushi, su ne kuma masu afuwa ga mutane. Allah yana son masu ihsani, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi a cikin Alƙur'ani, ya ce ku kyautata ma waɗanda kuka fi su, Allah zai kyautata muku kuma yana son ku a halin masu kyautatawa. Kamar yadda ya sake faɗi mabuwaye da ɗaukaka, yana cewa ka nema cikin abin da muka baka, ka nemi gidan lahira, kada ka manta rabonka a wannan duniya. Allah ya baka kai ta ci, shikenan, in ka mutu magana ta ƙare. Ka kyautata kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyautata maka. Kamar yadda shi Allah ɗin ya sake faɗi a cikin Alƙur'ani, ya ce ina gargaɗar ku da wuta wacce take mai huruwa, ai ba mai shiganta sai wanda yake shaƙiyi taɓaɓɓe, shine wanda ya ƙaryata Allah ya ba da baya daga barin yin imani. Allah ya ce da sannu mai tsoron Allah zai tsira daga wannan wuta, shine wanda ya ba da dukiyarsa domin ya tsarkaka, domin baya tsammanin sakamako daga wajen wani daga ni'imar da ya ciyar, illa da yana neman yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ubangijinsa maɗaukaki. Allah kuma ya ce na lamunce masa, da sannu zan bashi sakamako har sai ya yarda. Kamar yadda kuma Allah ya sake faɗi a wata ayar yake cewa suna ciyarwa da abinci a bisa suna son, ba wai dan ba sa so ba, sukan ciyar da miskinai, sukan ciyar da marayu, kuma sukan ciyar ma da waɗanda suke bayi. Kan ce kawai muna ciyar da ku ne dan yardar zatin Ubangiji, ba mu buƙatar godiya daga gare ku ko wani sakamako, da haka sakamakonmu yana wajen Allah. Ya ku bayin Allah, sadakoki da ake yi a cikinsu dukansu kyautatawa ne zuwa ga shi kansa mai yin sadakar da kuma wanda yake yi mai yin sadaka din. Domin shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne yake bayar da lada akan kowane kyakkyawan aiki da kai guda ɗaya, sai ya baka kyakkyawa guda 10, ko kuma ya ruɓanya ta zuwa 700, ko ma ya cira daga 700 zuwa ga ruɓanyan da baka san adadinsa ba mai yawan gaske. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani, yana cewa duk wanda ya zo da kyakkyawa yana da 10 misalinta, wanda ya zo da mummuna kuwa guda ɗaya, ba mu da abin da za mu sakanka masa sai mummunar guda ɗaya, ba za mu zalunce shi ba, in ji Allah. Daga ɗan Abbas, Allah ya da shi, yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce lalle Allah ya wajabta ko ya rubuta akan kyawawan ayyuka, hakanan kuma ya wajabta akan munanan ayyuka. Duk wanda ya burin aikata kyakkyawan aiki sai bai samu dama ya aikata ba, to Allah zai rubuta masa lada cikakke saboda niyyarsa da ya yi. Idan ya buri da kyakkyawan aiki sannan sai ya aikata ta, to Allah ya ce za mu rubuta masa a wajenmu lada guda 10 zuwa 700, ko kuma zuwa ga ruɓanya yadda yake mu ne muka san shi mai yawan gaske. Idan kuwa ɗan adam ya yi burin aikata mummunan aiki sai ya ji tsoron Allah ya daina, to ba wato idan mutum ya aikata mummunan aiki guda ɗaya, za mu sakanka masa ne da guda ɗaya, amma in ya ji tsoron Allah ya bari, sai mu rubuta masa ladan bari kuma. Babu shakka shi mai sadaka yana kyautata ma kansa ne da irin sadakokin da yake yi, domin shi mai ba da sadakar ko ita sadakar ai sifa ce ta tausayi da rahama wadda take bubbugowa daga cikin sifar waɗanda Allah ya musu wannan sifar, kuma tana daga cikin sifofi masu ɗaukaka waɗanda Allah yake so. Ya zo daga Aba Huraira, ko an karɓo daga Aba Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a fisge tausayi a zuciyar mutum sai shaƙi.
Wanda duk ya zamanto baya iya rangwanta ma ɗan uwansa, baya iya taimakon ɗan uwansa, to babu shakka wanda aka cusa masa irin wannan ya zamanto wahalar da mutane yake, to an cire rahama daga cikin zuciyarsa, kuma an rubuta shi cikin shaƙiyan mutane taɓaɓɓu. Abu Dauda ya ruwaito wannan hadisi da Turmizi. Haka nan hadisin Abdullahi ibn Umar, wato Abdullahi dan Amr ibn al-Asi, Allah ya yarda da shi da baban shi, yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa masu tausayin mutane da rangwanta musu, Allah mai rahama da yake sama yana tausaya musu. Manzo Allah ya ce ku ji tausayin na ƙasa da ku, wadda ke sama da ku sai ya ji tausayin ku, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi da Abu Daud. Daga Nu'man dan Bashir, Allah ya dada shi, yake cewa manzo Allah ya ce misalin muminai yadda suke wajen ƙaunar juna da rangwanta ma juna da tausayi da rangwame da suke da shi, kamar jiki ne guda ɗaya. Idan wata gaba ta kamu da wani ciwo, dukkan jikin sai ya amsa da zazzaɓi da kuma zogi. Rawahu, wato Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Yace mai sadaka dai yana kyautata ma kansa ne da irin sadakokin da yake yi, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana tunkuɗewa wanda ya sadaka wato sharrurruka, haka nan kuma yana tunkuɗe masa abubuwa na ƙi. Sannan kuma sadakar tana jawowa arziki da alhairai da albarka a cikin rayuwarsa. Hadisin Aba Umaima, Allah ya da shi, yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa mai aikata nagartattun aiki akan bayin Allah, to Allah yana tsare shi daga mummunar mutuwa. Sadakar ɓoye tana buce fushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sadar da zumunci kuwa yana ƙara wa mai yin sa tsawon rai. Tabarani ya fitar da wannan hadisi a cikin Majma'az Zawaid nasa, ya ce kuma isnadinsa mai kyau ne. Daga Mu'az, Allah ya dada shi, yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce sadaka tana bushe wato kurakurai da ɗan adam yake yi, kamar yadda ruwa yake bushe wuta idan an zuba mata. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi. Daga Uquba ɗan Amir yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yake cewa dukkan kowane mutum a ranar tashin alkiyama yana ƙarƙashin inuwar sadakarsa ne da irin zafin ranar da aka ce ana kusanto da rana a kawukan mutane, to shi Allah sai ya kafa sadakarsa ya ce zauna a ƙarƙashinta. Wannan ko za a yi shi har sai Allah ya gama hukunci tsakanin mutane. Imam Muhammad ya fitar da wannan hadisi da shi da Tabarani. Ya zo daga Aba Huraira, Allah ya da shi, yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce sadaka ba ta tauye dukiya, sai ma dai ta ƙara kuɗin. Babu kuma wani abun da yake ƙara ma bawa wanda ya yi afuwa face ɗaukaka a gurin wadda ya yi masa afuwa ɗin, haka nan kuma ɗaukakarsa za ta ƙaru a wajen Allah. Babu wani abin da yake ƙara ma bawa wato idan ya yi tawadu'i, sai dai Allah ya ɗaga shi tabaraka wa ta'ala. Imam Muslim ya fitar da wannan hadis. Abin da ke gaskata wannan ya zo a cikin littafin Allah mabuwaye da ɗaukaka, a inda Allah yake cewa dukkan abin da kuka ciyar na wani abu, Allah ya ce zan ruɓanya shi kuma ni zan mayar muku da gurbinsa, domin ai ni ne fiyayyen mai azurtawa, babu wanda ya kai ni azurtawa. Mai yin sadaka ya cancanta da dukiyarsa, shi ya fi cancanta sama da wanda zai gaje shi, domin ai amfani na haƙiƙa ga dukiya ita ce ta amfani ɗan adam a gobe kiyama. Idan dukiya ba ta amfane ka ba a lahira, to ta zame maka kaya kenan a wannan duniya. Amma amfanin wannan duniya ɗin yana ƙarewa ne a lokacin da ka mutu. Daga ka mutu ba mai iya cefane ya kai kabarinka, ko kuma ya ɗinka sabuwar riga ya ajiye ma, ko ya sai sabuwar mota da kuɗinka ya je ya ajiye a bakin kabarinka ya ce taka ce. Ba ta da wani amfani wannan dukiyar a gare ka. An karɓo daga Aba Huraira yana cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa bawa yana cewa kuɗi na, kuɗi na. Manzon Allah ko yake ce ma bawan, babu wani abu a cikin kuɗin naka da kake gadara da su sai abubuwa guda uku. Abin da ka ci zai ƙare, abin da ka sa kuma zai tsufa, abin da kai sadaka kuma an ajiye ma. Wanne ka zaɓa? Dukkan abin da ya zamanto ba wannan ba, to zai tafi ya barka ne, ko kuma kai za ka tafi ka bar shi mutane su gada. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Hadisin dan Mas'udu, Allah ya da shi, yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wane ne daga cikin ku dukiyar magadansa ita ce tafi soyuwa a gare shi sama da tasa?
Sahabbai suka ce, ya manzan Allah, ai babu wani daga cikin mu face kowa dukiyarsa ita ne yafi so ba ta magada ba. Sai manzan Allah ya amsa musu da cewa, ai dukiyarka ita ce wadda ka gabatar kai sadaka, kai aikin alheri. Dukiyar ko magajinka ita ce wanda ka tara a akawun ka ajiye kuma ka mutu ka bari. Wannan kuma ba za ta maka wani amfani ba, innama hisabinta ne kawai yake tattaruwa yake jiranka. Sadakoki ya ku bayan Allah idan sun afku a wuraren da ya kamata su afku, sannan ma'abota cancanta suka samu wannan sadakar, to Allah zai ɗebe ma wannan mai sadakar ɗin ya kwashe masa dukkan wani baƙin ciki a rayuwa na wannan duniya ɗin. Sannan kuma zai toshe masa wasu ƙofofi na buƙatu kamar yadda ya toshe ƙofofin waɗancan mabukata, shi ma Allah zai toshe masa dukkan ƙofofin, wato zai buɗe masa ƙofofin buƙatunsa. Sannan kuma Allah zai taimake shi akan waɗannan miskinai su ta raka shi da addu'a. Sannan kuma Allah zai hukunta amfanin wannan dukiyar da ya bayar sadaka a gare shi. Sannan Allah zai fore masa kyakkyawan sakamako a gobe kiyama. Sannan kuma ya tabbata a gare shi ya taimaki wannan al'umma kuma ya gina wannan al'umma daga buƙatar da take ciki, kuma ya warkar da wasu daga halayyar da suke ciki na zafi. Hadisin Abu Huraira ya tabbata wanda manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake cewa, wanda duk ya ɗebe ma wani mumini baƙin ciki daga cikin baƙin cikin duniya na takaici, to shi ma kuma Allah zai ɗebe masa wani takaici daga cikin takaicin wato ranar tashin alkiyama. Wanda duk ya yassara ma wanda yake cikin tsanani ya sauƙaƙa masa, to shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai sauƙaƙa masa a wannan duniya kuma zai sauƙaƙa masa a lahira. Wanda duk ya suturta wani musulmi, wato ya gan shi a tsiraice ya suturta shi da sutura, to shi ma Allah zai masa sutura a wannan duniya kuma zai masa sutura a gobe kiyama. Allah dai yana cikin taimakon bawa, matuƙar bawan shi ma yana taimakon ɗan uwansa bawa. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Daga ɗan Umar, Allah ya dada shi, yake cewa da shi da baban shi, yake cewa manzon Allah ya ce, wanda duk ya kasance cikin buƙatar ɗan uwansa mumini, to Allah shi ma zai shiga cikin buƙatunsa ya kasance tare da shi ya taimaka masa. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi. An karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari yana cewa Allah ya dada shi, ya ce manzon Allah ya ce mumini da mumini kamar gini ne guda ɗaya wadda wato tubalansa suke gina sashi da sashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙar da yatsunsa domin ya nuna haɗuwar musulmi. Jama'a, ya ku bayan Allah, ƙofofin alhairai suna da yawa waɗanda za su amfani musulmai suna nan da yawa. Hanyoyin birri, hanyoyin biyayya ga Allah suna nan nau'i nau'i daban-daban. Sadaka ta yi ta keɓantu ne ga Allah shi kaɗai idan ka yi ta, kuma ka miƙa ta ta afko zuwa ga hannun wanda ya dace a bashi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka godiya, kuma Allah zai rubanya maka wannan abin da ka bayar. Ya zo cikin hadisin Abu Huraira yana cewa manzon tsira yana cewa wani bawa ba zai yi sadaka ba da sadaka daga tsarkakakkun dukiyarsa ba ta haram ba, domin ai Allah baya karɓa sai tsarkakakke. Abin da ya bayar ɗin nan, face Allah mai rahama zai ɗauki abin da hannunsa na dama. Idan ya kasance ƙwallon dibino guda ɗaya ka bayar, to Allah zai karɓi wannan ƙwallon dibinon ya riƙe shi kuma ya saka shi a tafin hannun shi ya ci gaba da girmar da shi har sai ya kai kamar wani babban dutse, ko kuma kamar yadda ɗayan ku yake kiwon ɗan saniyarsa har sai ya girma. Haka Allah zai yi ta railaya sadakar ka har sai ta girma. Lalle babu shakka ayyukan alhairai da ƙofofinsu suna da yawa a cikin wannan al'umma, kuma abubuwa ne masu sauƙi. Kalli misalin da annabi ya bayar, ƙwallon dibino guda ɗaya. Ba na jin ku cikin mun nan akwai wadda bai mallaki ƙwallon dibino guda ɗaya ba, talaucin bai kai haka ba. Babu shakka duk wanda Allah ya masa mawafaka ya samar da wani abu dan amfanar da wani, ya kashe masa yunwashi, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi wannan sadaka kuma ya girmar da ita. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idan kuna nema na ku same ni cikin raunana, ai ba a ma taimakon ku, ba a ma azurta ku sai dan waɗannan raunanan ku taimaka musu. Ya ku musulmai, ku yi kwaɗayi Allah ya muku rahama akan kyautata ma kawukan ku da kuma kyautata ma waɗanda suke ƴan uwanku waɗanda Allah bai ba su ba cikin abin da Allah ya halifantar da ku ya wadatar da ku na dukiya wadda Allah ɗin ya yi muku baiwa a kanku da ita. Kuma ku kyautata zuwa ga nau'o'in waɗannan mutane mabukata. Daga cikinsu akwai fakirai da marayu da waɗanda suke talaucin ya kama su, har ma da matasa waɗanda suke da buƙatar aure, da waɗanda suke kuma hanya ta tsinke musu ba su da yadda za su, Da kuma waɗanda suka tsinke daga al'amarin ma neman duniya suka shagaltu da neman ilimi, da kuma aikin group group na waɗanda suke mahaddata Alƙur'ani, wato almajirai da dai sauransu, da ma waɗanda bashi ya kange su ya mai da su wani abu daban, da anna waɗanda kuma aka tsanan, wato suka samu tsanani a cikin rayuwa ba su da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gayyace ku, ya ku musulmai, da ku taimaka ma irin waɗannan ɓangarorin mutane da muka ambata. Allah yana cewa dukkan abin da kuka gabatar dan kawunan ku ne, duk abin da kuka bayar na alheri dan kanku ne, kuma za ku same shi a gun Allah Tabaraka wa Ta'ala, shine mafi alheri, shine kuma mafi girman lada. Ku nemi gafarar Allah, ai Allah ya kasance mai yawan gafara kuma mai tausayi. Ya kai musulmi, kada ka wulakantar da kanka kuma ka rena abin da kake da shi, ka rinka zira ma wani idanu. Daga cikin abin da Allah ya baka, ko da ƙwallon dubino ɗaya ne, tsaga ka ba ma wani rabi, domin kada a barka a baya wajen shigewa cikin gidan aljanna. Kada ka wulakantar da abin da Allah ya yarda da shi na shari'a, domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa komin ƙarancin abin da ka bayar, wato zaka ga sakamakonsa a ranar tashin alkiyama. Yana cewa duk wanda ya aikata aiki misalin ƙwayar zarra na alheri, to zai gan shi, ai ma'ana shine za mu sakanka masa da shi. Wanda ya aikata wani aiki misalin ƙwayar zarra na sharri, to zai gan shi, ma'ana shine za mu sakanka masa da wannan. Ubangiji ya faɗa akan hikayar Luqman da ɗan shi, yana cewa ya kai ɗana, idan abin da ka aikata na alheri ko na sharri ya kasance kwatankwacin misalin ƙwayar gadagi ne, kuma ka shiga cikin kokon dutse ka aikata, ko ƙarƙashin ƙasa, ko ka shige cikin sama ka aikata wannan, Allah ya ce zan zo da ita a ranar tashin alkiyama in maka hisabi, domin ni mai tattausar baiwa ne kuma mai ba da labari. Ya sake faɗi a wata ayar, Allah yana cewa ya ku masu imani, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, ku bautata ma Ubangijinku, ku aikata alheri, lalle za ku samu babban rabo, in ji shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya ku bayan Allah, Allah ya umurce ku da wani al'amari, amma ya fara da kansa cikin umurnin. Allah mabuwaye da ɗaukaka ya ce, lalle Allah da mala'iku suna yi ma annabi salati. Saboda haka ku masu imani, ku yi ma Allah, ku yi ma annabi salati. Kuma manzo Allah ya ce duk wanda ya mun salati guda ɗaya, to Allah zai masa guda 10. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah, waɗanda suke cikin tsanani ka sauƙaƙa musu ya Allah. Waɗanda ba su da shi Allah ka ba su, waɗanda suke da shi Allah ka taya musu ya Allah. Ya Allah, ka gafarta wa muminai maza, ka gafarta wa muminai mata. Allah, ka gafarta wa musulmai maza, ka gafarta wa musulmai mata, rayayyu daga cikinsu ko matattu ya Allah. Ubangiji, ka buwayar da wannan addini, ka buwayar da waɗannan al'umma, ka kaskantar da kafirci da waɗanda suke kafirai. Allah, muna roƙonka ka kasance mai ƙarfafa mu ya Allah. Allah, muna roƙonka ka ƙarfafe mu ya Allah. Ya Allah, kada ka ba mu wani fajiri dama a kanmu. Ubangiji, kada ka ba mu wani fajiri dama a kanmu. Allah, kada ka ba mu wani fajiri dama a kanmu ya Allah. Ubangiji, ka gamsar da mu da abin da ka azurta mu a duniya komin ƙarancinsa. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana dukkan abin da ya zamanto mai tsanani a kanmu. Ya Allah, ka fitar da Allah, ka sanya mana mafita daga dukkan kuncin da muke ciki. Ya Allah, dukkan takaici da bakin ciki ka sanya mana mafita a kansa ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka haɗa kalmar musulmai, ka daidaita tsakanin zukatansu ya Allah. Ka yi mawafaƙa ma waɗanda suke jagororin al'amuranmu ya Allah zuwa ga abin da kai ka yadda kake so ka yadda da shi ya Allah. Kai riko da kwakwalensu zuwa ga binka ya Allah da jin tsoronka ya Allah. Allah, ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce, wato nitsatsen gari, kuma waɗanda suke ciki ka ba su nutsuwa ya Allah. Ubangiji, ka wadata mutanen garin. Allah Ubangiji, ka wadata mutanen garin. Allah, ka buɗe musu albarkar sama da ƙasa ya Allah. Ubangiji, ka buɗe musu albarkar rayuwa ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ya Allah, ka amsa waɗannan addu'o'i. Muna roƙonka ya Allah Tabaraka wa Ta'ala da ka saukar da aminci cikakke a wannan jiha, sannan da kuma sauran jihohin Najeriya ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Ya ku bayin Allah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.